Jama'a assalamu alaikum, za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Khadija Ahmad Tahir. Farko ga muhimman kanin labaran. Hukumar Ƙidaya ta Najeriya ta buƙaci haɗin kan rundunar sojin Najeriya wajen aikin ƙidaya da za su fara a nan gaba. Jami'an tsaron sa-kai sun samu nasarar hallaka 'yan bindiga uku tare da ƙwato makamai a jihar Benue. 'Yan uwan waɗanda 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a jirgin ƙasan Kaduna zuwa Abuja sun gudanar da zanga-zanga a yau a Abuja. Wasu 'yan bindiga sun hallaka wasu mutane bakwai a jihar Zamfara. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakkun labaran. A yau muna Laraba 24 ga watan Shawwal shekara ta 1443. Bayan hijirar halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 25 ga watan Mayun shekara ta 2022 miladiya. Hukumar Ƙidaya ta Najeriya NPC ta buƙaci sojin Najeriya da su tallafa musu a lokacin da za su gudanar da ƙidaya. Shugaban hukumar Nasir Isa Kwarra shi ne ya bayyana hakan a yayin wata ziyara da suka kai wa rundunar sojin a jiya Talata a birnin tarayya Abuja. Kwarra ya ce hukumar tana buƙatar haɗa hannu da jami'an sojin domin gudanar da ayyuka ta yadda ya kamata sakamakon rashin tsaro da ake fama da shi a ƙasa. Nasir ya bayyana cewa kawo yanzu gidaje 774 aka sanyawa alama a wasu ƙananan hukumomi na faɗin Najeriya. Shugaban ya ce akwai wasu ƙananan hukumomi da ba su sanya wa alamar ba wanda suka haɗa da Abadam da ke cikin jihar Borno da kuma Birnin Gwari da ke jihar Kaduna, wanda matsalar tsaro ta sanya su ba su je yankunan ba. Ya ƙara da cewa za su gudanar da ƙidayar ne a shekara mai zuwa ta 2023. Manjo Janar Faruk Yahaya, wanda ya kasance babban hafsan sojin Najeriya, a yayin jawabinsa ya tabbatarwa da hukumar cewa za su ba su haɗin kai domin cimma dukkan buƙatunsu. Wasu mahara sun yi garkuwa da mutane huɗu a wata coci da ke jihar Katsina a lokacin da suka afka musu. Daraktan yaɗa labaran cocin shi ne ya bayyana hakan ga manema labarai. Daraktan ya ce daga cikin mutane huɗun da 'yan bindigan suka yi garkuwa da su, ciki har da shugaban cocin da kuma mataimakinsa, sauran kuma yara ne guda biyu. Ya ƙara da cewa 'yan bindigan sun afka cocin ne da daddare, amma ya zuwa yanzu 'yan bindigan ba su kira sun ce komai ba. Har kawo yanzu mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar ta Katsina SP Gambo Isa bai ce komai ba dangane da faruwar lamarin. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun hallaka mutane bakwai tare da jikkata mutane uku a lokacin da suka kai musu hari wasu ƙauyuka a jihar Zamfara. 'Yan bindigan sun kai harin ne a yammacin jiya Talata kuma su kusan 150 ne. Daga cikin ƙauyukan da 'yan bindigan suka afkawa sun haɗa da Farnawa, Tangarwa, Kaso, Tudun Gandu, Dargaje, Tsilligidi, Nannarki duk da ke cikin ƙananan hukumomin Bukkuyum da Gummi na jihar. Wani wanda ya tsallake rijiya da baya ɗan garin Tangarwa Kaso ya bayyana cewa 'yan bindigan sun yi masa harbi uku a jikinsa. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Muhammad Shehu shi ne ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce tuni suka aike da jami'ansu gurin da lamarin ya faru domin kawo ƙarshen 'yan ta'addan. Harin ya tilastawa mazauna ƙauyukan da dama tserewa daga cikin yankunansu domin tsira da rayukansu. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Kuma za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, Facebook Mujallar Matashiya, ko kuma Twitter @'yanmatashiya, ko kuma ku bayyana mana ra'ayoyinku akan namba 08096392266, ko kuma wasu abubuwa da suke faruwa a yankunan ku akan wannan namba.
Bari mu karɓi saƙon talla.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashin tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko me da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
To barkanmu da dawowa. A yau ne 'yan uwan mutanen da 'yan bindiga suka yi garkuwa da su a jirgin ƙasa a jihar Kaduna sun gudanar da zanga-zanga a Abuja domin jan hankalin gwamnatin tarayya don kuɓutar da 'yan uwansu daga gurin 'yan bindigan. Masu zanga-zangar sun fito ne sakamakon hallaka 'yan uwansu da 'yan bindigan suka ce za su yi matuƙar gwamnati bata cika musu sharuɗan da suka ambata ba. A yayin zanga-zangar tasu sun buƙaci shugaban ƙasa da hukumomin tsaro da ƙungiyoyi da su taimaka su kuɓutar da 'yan uwan nasu. 'Yan bindigan sun bayyana wa gwamnati cewa in dai bata cika musu buƙatunsu ba nan da kwanaki 7 za su hallaka fasinjojin. Wannan dalili ne ya sanya mutanen suka gudanar da zanga-zangar domin gwamnati ta kuɓutar da 'yan uwan nasu tun kafin 'yan bindigan su hallaka su. Rundunar tsaron sa-kai a jihar Benue sun kashe wasu mutane uku a jihar wanda take zargi 'yan bindiga ne. Mai baiwa gwamnan jihar shawara ta ɓangaren tsaro, Laftanar Kanal Fuliyamba mai ritaya, shi ne ya tabbatarwa da manema labarai faruwar lamarin. Fuliyamba ya ce lamarin ya faru ne a jiya Talata a lokacin da 'yan bindigan suke ƙoƙarin tserewa da wasu mutane da suka yi garkuwa da su. Yamba ya ce bayan samun bayanan satar mutanen da 'yan bindigan suka yi, jami'an su suka bazama domin cimma 'yan bindigan, nan take kuwa suka tarar da su a lokacin da suke ƙoƙarin ficewa daga cikin garin. Ya ƙara da cewa daga cikin waɗanda 'yan bindigan suka yi garkuwa da shi ciki har da ɗan ƙabilar Ibo. Sannan ya ce jami'an sun samu nasarar ƙwato bindigogi da kayan sojoji da kuma ƙaramar mota guda ɗaya. Hukumar da ke kula da filayen jiragen sama a Najeriya ta ƙaryata wani faifan bidiyo da ake yaɗawa cewa jirgin sama ya yi hatsari a jihar Legas. Hukumar ta ce bidiyon da ake yaɗawa yana nuna jirgin ya faɗo ne a hanyar da jiragen suke tashi da kuma sauka wanda yake cikin filin jirgin saman Murtala Muhammad da ke jihar ta Legas. An dai saki faifan bidiyon ne a yammacin jiya Talata a shafin Twitter da sauran kafafen sada zumunta. Hukumar ta bayyana cewa wani mutum ne ya sayarwa da wani jirgin, wanda hakan ya sanya jirgin ya nufi gurin da aka sayar da shi.
A yayin wani bincike da aka gudanar, an gano cewa an ɗauki jirgin ne ba tare da fuka-fukai ba. Masu kallon mu, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran Matashiya TV. A madadin editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, ne Khadija Ahmad Tayo nake cewa sai an ku.